تقبلني فالبعد طواني، ولبيتك إني تهفو وجداني. رب تقبلني فالبعد طواني، ولبيتك إني تهفو وجداني. ضاق الدرب وطال وفؤادي هايم، هل أحظى بوصال في العام القادم؟ لبيك وسعديك والخير بيديك، لبيك وسعديك والخير بيديك. وكلتك أمري كلي عاد إليك. أهفو للمسعى وأحن إلى النور، كي أرجع بنقاء وبذنب مغفور. أهفو للمسعى وأحن إلى النور كي
Abin da zan yi muna faɗakarwa takaitacciya shine kan wasu abubuwa guda uku wanda ya kamata mu zamanto mun guzuri, sun zamanto guzuri zuwa gare mu ɓangaren maza da mata. Abu na farko shine mu so juna, mu so junanmu yayin da muka tai aikin haji, mu so juna, mu zamanto kamar ɗan uwa. Wannan hadisi ya tabbata, hadisin Abdullahi da Umar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa al-muslimu akhul muslim. Mu so junanmu, group ɗin da muke ciki mu so juna, hatta ma ba wajen group, tunda Annabi cewa musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimu, kada ka zalunci dan uwanka a wajen aikin haji ma, ballanta na aikin haji, saboda laifi a wurin aikin haji yana da girma mai tsanani. Laifi a garin Makka zunubin shi yana da girma. Allah madaukakin sarki cewa wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, Allah ce nuziquhu min azabin alim. Duk wanda ya nufaci aikata zalunci a cikin garin Makka, ba ma yi ba kai, Abdullahi dan Mas'ud cewa yayi, ko a ƙasar ku kai niyyar Allah shi baka dukiya ka kai Maka dan kai sabon Allah, ko da baka samu kuɗin da ka yi, sai Allah ya baka zunubin wannan sabon Allah da kai niyyar yi, kuma duk da baka kai ka aikata shi ba. Aiki na laifi a garin Makka yana da haɗari ya ku uwa, mu kiyaye, mu so juna, mu so juna. Mutanen da aka haɗa ɗaki guda, mutum huɗu ne ko mutum biyar ne ko mutum uku ne aka haɗa, ku samu shugaba na wannan ɗaki. In an samu ku huɗu ko ku biyar ko ku uku ne, ku naɗa shugaba cikin wannan ɗakin nan, kuma ku yi haƙuri da juna cikin wannan ɗaki. Duk wasu matsaloli da za a samu, ku zamanto masu haƙuri. Bayan mun so juna, mu riƙi juna, mu ba juna aminci. Musulunci haka ya mana ishara. Allah yake cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Me Allah madaukakin sarki yake buƙata? Sai ce inna akramakum indallahi atqakum. Taqwa ake so. Allah ya halicce mu maza da mata, sai ya sanya mu kabila da kabila. Akwai Bahaushe, akwai Bazabarme, akwai Buzu, akwai Balarabe. Ba dan komai ba, Allah ce lita'arafu, dan ku san junanku ne. Ku so juna a cikin aikin ku na haji, wannan zai ƙara ƙarfafa lada wajen aikin ku na haji. Kuma ku zamanto kuna ƙaunar juna cikin ɗakin. In an samu kuskure ko wani laifi, ko haƙuri. Babban guzurin da mahajjaci zai ɗauka ya zamanto garkuwa gare shi ne ya zamanto mai haƙuri. Ku yi haƙuri da juna, ku yi haƙuri da juna. Idan an ce mutum ya yi haƙuri, sai mutum ya haɗu da ɓacin rai. Na sha ba da wannan misali, galibi akan zama cikin ɗaki guda, za a samu matsaloli cikin ɗaki. Wani yana da tsafta, wani yana bai da tsafta. Wani ya saba gidan shi, iyalin shi ko masu aiki ke mishi hidima, yanzu in ya zo zai yi abin da ya so. Wani ya saba, bai saba zama cikin, bai saba zama dush ba, bisa bai sai yayi abin da yake da buƙata, wani daji yake zuwa yayi. An haɗa ku da wasu, dole sai kun yi haƙuri. Ku taimaki junanku, ku zamanto masu haƙuri. Babban abin da ke sa mutum ya samu ladar aikin hajji babu kamar haƙuri, kuma babu abin da ke lalata aikin hajji mutum kamar rashin haƙuri. Ko da baka da haƙuri a garinku, idan ka ta yin aikin hajji, ka sa haƙuri cikin zuciyarka. Mu yi haƙuri da juna. Abu na uku, mu yi biyayya ga shugabannin da aka naɗa muna. An sa an kadirar ko cikin ɗaki kun sa shugaba, wannan wajibi ne. Mun san wajibi daga cikin rukunin aikin haji ko wajibi daga cikin wajiban aikin haji, ko in mutum ya saba wani abu yana da laifi daga ciki.
To shi ma yin biyayya ga shugaba wajibi ne. In za ka huta ko an yi wani abu wanda bai dace ba, ka zo ka samu shugaba wanda aka naɗa cikin ɗaki ko shugaba na tahiyar, ku shawarta mishi idan an samu wata matsala. Kan mutum ya ɗauki mataki ba tare da cewa ga shugaba ba. Yi wa shugaba biyayya wajibi ne. Allah madaukin sarki cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul", sai Allah ce: "Wa ulil amri minkum." Ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzansa biyayya, kuma sannan ku yi ma shugabannin ku biyayya. Idan aka sa shugaba, ko da ba ka son ya zamanto shugaba, kai ba shi za ka yi ma biyayya ba, Allah da ya ce a yi masa biyayya shi za ka yi ma. Ƙin yi masa biyayya saba ma Allah madaukakin sarki ne. Duk abin da za mu yi, kada mu saba ma abin da shugaba a sa. Misali, encadreur ya ce ga lokacin da ya kamata mu tafi, to bai dacewa kai ka ja wasu mutane ka tai da su ba tare da izininsa ba. Wannan ka saba ma Allah. Yin biyayya ga shugaba wajibi ne, ya ku yan uwa. Mu yi biyayya ga shugabanni waɗanda aka naɗa mana, ko ɗaki ko encadreur ɗin da aka naɗa mana ya zama to shine shugaba na jagorantar waɗannan ma'aikata, waɗannan haji da za mu. Kuma idan za mu tafi, mu yi wasiya, mu yi ma 'yan uwa ban kwana, dangi mu musu ban kwana, waɗanda muke mu'amala da su mu musu ban kwana, mu nuna musu cewa za mu tafiya wajen ibada, kuma mu nemi gafarar juna. Maƙwabtanka da 'yan uwanka ka nemi gafarar su, kuma sannan ka bar wasiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bai dacewa ga mutum ya kwanta saman shimfiɗar shi ya barci kwana guda, kwana guda, face ƙasan matashin shi akwai wasiya. In za ka taya wurin aiki haji, ka rubuta wasiya. Menene wasiya? Ina biyan wane bashi, wane na bi na bashi, gida na kaza ba nawa ba ne ba, na wane ne. Ba mamaki ba ka dawowa ba, ba mamaki ba ki dawowa. Akwai abubuwa da yawa, ya ku yan uwa, mu yi wasiya, mu nemi juna gafara. Ku yi ma 'ya'yanku da danginku da mazajenku da matayenku da za ku taya ku bari, ku bar musu wasiya. Ina muku wasiya da jin tsoron Allah. Ko bayan Allah ya karɓi raina, ku yi ta mini addu'a. Ina da bashi kaina, ku biya mini. Wane na bi na kaza, wane na bi na kaza, ni ma ina biyan wane kaza. Yayin da za mu tafiya kuma mu nemi ɗan uwa waɗanda muke zama da su wuri ma'amala, kasuwanci ne, aiki ne, makwabta ne, mu nemi gafarar su, kuma mu nuna musu wannan aiki da za mu je, mu faɗa musu cewa za mu yi wannan tafiya. Allah ka karɓa mana. Lokaci ya ƙure, zan ba ɗan uwa ya tarjama. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.